السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina yi muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Tsira da aminci Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Yau Juma'a a 13 ga watan Zulƙada bayan hijira annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1439, wanda ya daidai da 27 ga watan bakwai miladiya shekara ta 2018. Yan uwa, huɗu mu ta yau za ta yi magana game da bayani akan hajji da muhimmancin shi. Hajji rukuni ne ɗaya daga cikin rukunai na musulunci. Hajji ibada ce wadda ba wannan al'umma ba kawai ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al'ummomin ma da suka gabata, annabi Ibrahim da annabawan da suka biyo shi, wannan duka ibada ce wadda Allah ya wajabta musu. Allah maɗaukakin sarki yake cewa: "Azin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin tuka min kulli fajjin amik." Allah maɗaukakin sarki yake cewa kayi izna, kayi kuwa ga mutane a cikin mutane na cewa su zo hajji, dukkansu, da wanda za su zo a ƙafa da waɗanda kuma za su zo a kowane rango, gabas da yamma, dama da hagu, da wanda za su zo a haye. A wancan lokaci abin hawa su ne waɗannan raƙumma, jakunkuna da dawaki. Amma yanzu cikin ni'imar Allah an samu abubuwa kuma da dama, irin su jirgin ruwa, da cewa kowancan lokaci akwai jirgin ruwa, jirgin ƙasa da jirgin sama. Wa ya sani, kila in Allah ya ja kwanan mu a samu wata kuma hanya wadda ba jirgin ruwa ba jirgin ƙasa ba, hanya kuma ta means of transportation. Mun gani? To a taƙaice dai jama'a, hajji wajibi ne, amma ga wa? Ga mai iko. Dan shi ne duk inda aka ambaci magana hajji sai an ce liman istata'a ilaihi sabila, ga wanda ya samu ikon zuwa. Ashe ma'ana idan baka da ikon zuwa hajji, bai zama wajibi gare ka ba. Lalle rukuni ɗaya daga cikin rukunan musulunci ne, wanda musuluncin ka ba zai cika ba idan kana da iko baka je hajji ba. Har annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadisi: "Ya ku jama'a, Allah ya wajabta muku hajji, ko hajji." Sai wani sahabi ya ce: "Ya Rasulullah, a kowace shekara?" Sai annabi ya ce: "Allah ya wajabta muku hajji, ko hajji." Ya ce: "A kowace shekara?" Annabi ya ce: "Da na ce a kowace shekara da ya wajaba, kuma wallahi ba ku iyawa." Don haka ba a son yawan tambaya. Don haka ba kowace shekara ba, a sau ɗai a rayuwa. A shekara idan kana da iko, hajji sau ɗaya ne ga rayuwarka, duk sauran da za ka yi nafila ce. Hajji yana da matuƙar muhimmanci jama'a, inda aka ce a ranar Arfa Allah zai yi abin nan, zai yi alfahari da jama'a, ya ce: "Ku duba bayina," yake gaya ma mala'iku, "sun zo ma a ko'ina, wanda bayan nan nawa na samu su sha'awa. Ku mala'iku ban sa muku sha'awa ta ɗan adam ba." Mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Haka mala'iku suke, ba su da sha'awa ta ɗan adam, ta cin abinci, ta abin da ya shafi opposite sex, ba su da.
To ga wasu ku mala'iku suna irin aikin ku yayin da su suna da sha'awa, suna son kuɗi, suna cin abinci, suna da buƙata ta ɗan adam, amma duk da haka sun bar sha'awoyinsu sun zo domin karɓa kirana. Har wa yau cikin muhimmancin hajji, jama'a, tabbata hadisi ingantacce cewa duk abin nan hajji, alhajjul mabrur falaysa lahu jaza'un illa aljanna. Ingantaccen hajji wanda aka yi da kuɗin halal, wanda aka yi daidai, ba a yi abin da ke ɓata hajji ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bai da wani sakamako sai aljanna. Duk wanda ya je hajji ya yi shi yadda Allah ya ce abin nan, to baka da sakamako sai aljanna. Har wa yau hajji, duk wanda ya je hajji ya dawo, zai dawo an wanke mashi zunubin shi kamar ranar da mahaifiyar shi ta haife shi. Baya da zunubin komai, Allah ya gafarta mashi zunubin shi. Don haka hajji wuri ne na wanke zunubai, wanke dauɗa da duk wasu abubuwa na zunubai. Don haka jama'a, yana da kyau duk wanda yake da iko, komi tight schedules ɗinka, idan Allah ya baka iko. Malamai sun yi magana akan abin da ake nufi da iko na hajji can da ake cewa istita'a, aiki iko, wani irin iko ake nufi? Malamai suka ce akwai iko na lafiya, ya zama kana da lafiya, in ƙasa za ka je kana da lafiyar da za ka je ƙasa, idan cikin mota za ka je ko a haye za ka je kana da lafiyar da za ka iya zaunawa a abin hawa ɗinka. Ƙila in jirgi ne, kana lafiyar da za ka iya zaunawa awa 5 daga ƙila Najeriya ko wani wuri zuwa hajji, zuwa Makka. Haka har wa yau idan ka je kana da lafiyar da za ka iya yin hajji ɗin, to wannan lafiya kenan ta jiki. Akwai kuma lafiya ta kuɗi, ta aljihu, istita'a, shine zan mutum yana da kuɗin da za su kai shi, ba wai ka kwashe kai ne an ce hajji 1.5, jarinka kuma gaba ɗaya 1.5 ne, ka kwashe jarinka gaba ɗaya ka gangama naka da naka ka je hajji, in ka dawo ka zamo abin na kuta yaumin. Ba shi musulunci ke nufi ba. Musulunci a nan hajji bai waje ba gare ka ba. A'a, kana da kuɗin kawai da ka ajiye wanda kake juyawa, sannan kana da excess wanda suka ƙaru wanda za ka yi mai za ka ci gaba da juya da sana'arka. Haka yau hajji bai waje ba gare ka lokacin da za ka kwashe abin nan naka ya zama kuɗinka, iyalinka baka bar musu komai ba. Ko kuma a'a, kana da kuɗin zuwa hajji amma baka da kuɗin da za su iya biya maka buƙata, cin abinci da duk wasu buƙatoci da ake buƙata can. Dan shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana: tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Idan za ku je hajji ku yi guzuri, saboda a guzuri akwai tsoron Allah, nan ne tsoron Allah yake. In ka je hajji ka kwashe dukiyarka ka je ka tafi a talauce, ina batun takawa yake? Ina ma hankalinka zai kwanta wanda za ka samu dama jama'a ka yi ibada? Ai kana can wajen neman sabil, ko ba haka ba? Kun ga maimakon ka kana wajen ibada, kana ne wajen neman sabil, ana ta kokowa da ka, kila ka take wani can, ka zage wani can, wani ya zage ka can, a bata ka gani ems din na hajji ba a same shi ba. Haka yan wuya ta yi wahala, ta yi wuya, Allah ya tsare, baka da kuɗi, kaga ka shiga wahala. In ka ga wani yayi da kuɗin shi, ɗoka za ka yi, in ma baka yi sata ba. Ashe kenan idan mutum bai yi guzuri ba, babu wani tsoron Allah. Maimakon an tafi samun ƙiba sai a tono rama, wajen gyaran gantsarwa sai a kare waya. Don haka dole mutum ya zan yana da abin da zai kai shi dawo da shi comfortably, babu wahala. Har wa yau cikin magana ta iko, ya zama akwai hanya mai kyau. 'Yan ƙasa zakana babu 'yan fashi, babu 'yan fashi a hanya ɗin wanda za su ƙwace kayanka ko su ma halaka ka. In ta sama zaka akwai sarari mai kyau. In ta ruwa zaka hanya an tabbatar da cewa babu hatsari. Duka waɗannan abubuwan ana kula da su. Amma in ya zama akwai abokan adawa ƙila tsakanin ƙasa da wannan ƙasa, akwai abokan adawa ku, to bai halatta nan ka je hajji ba, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce: wala tulqu bi aidikum ila tahaluka, kada ku jefa kanku a halaka.
To don haka jama'a, sai mu dubi wannan, ba wai dan an ce mutum yana da iko ba ko yana da abin nan kawai kama hanya ya tafi. A sai ka duba duka wa'annan abubuwa. Har wa yau jama'a, ina kira ga masu kuɗin, ga masu taimaka mutane su je hajji. In dai har za ka kai wani hajji, ka fara dubawa, shin da hajji ɗin nan da buƙatar shi ta abin nan, wani ya fi muhimmanci? Akwai wanda zai iya biya maka kuɗin hajji 1.5, amma ka dawo ƙila baka da kuɗin abin nan. To sai a duba. Ga musulunci ana weighing priority. Shin a biya maka hajji ka je hajji ka dawo ka zama kuta yaumin, ko kuma a'a, a ɗebe kuɗin nan a baka kuɗin ka yi sana'a, ƙila in Allah ya sa maka albarka shekara ɗaya biyu kai ma za ka samu kuɗin hajji, ya fi muhimmanci. To don haka jama'a, ya kamata mu duk da muhimmancin hajji ko. Don haka hajji yana da matuƙar muhimmanci, rukuni ne na cikin rukunin hajji, a rukunin musulunci. Muna fatar waɗanda already sun isa Saudiya, Allah shi karɓi ibadar su, ya ba su ƙarfin tsaye da wannan ibada. Waɗanda kuma ba su isa ba suna mahajjatanmu, Allah kai su lafiya ya mayar da su lafiya. Waɗanda suke da niyyar zuwa hajji, ya Allah ba su da abin da suka, ya Allah ka ba su. Waɗanda ka ba Allah ba su tafi ba, Allah ka ba su ikon tafiya. Waɗanda suke ruwa, Allah ya gaya mun duk wanda ke ruwa Allah wadatacce ne. In kana da kuɗi ka ƙi zuwa, kamar da muka yi magana tight schedules, wani ya ce bai da lokaci. Akwai wanda yana da abin nan, amma wai shi bai iya barin aikin shi. La ilaha illallah. To Allah ya ce ya wadatu, Allah ya wadatu daga bai buƙata aikin ka. To Allah ya saka da mu kasance cikin wa'annan. Nan zan dakata, ba ni zan huɗu ba ta larabci ba, Imam zai yi huɗu ba insha Allah. Fatar abin da na faɗa daidai, Allah ba mu ladashi, a kuskure Allah shi cikin zukata. Imam wala tafaddal mashkuran ma'jura insha Allah.